Siya ba matsorata ba ne, kuma kujerar Injiniya Abba Kabir Yusuf, billahi azimu, gol ce. Duk talakan jihar Kano kujerarsa ce, domin talakan jihar Kano ne ya zaɓe ta, ya tabbatar da wannan kujera. Kuma duk mutumin da ya ce zai karɓi wannan kujera, to rayuwarmu zai karɓa. Ashhadu an la ilaha illallah. Allahu akbar, Allahu akbar. A gaya wa wancanan ka Kano ba Maiduguri ba ce don matsan uwa.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, din Najeriya sai ta rikici, domin Kano tana rikicewa, Arewa ta rikice, Arewa tana rikicewa, Najeriya gaba ɗaya ta rikice. Ba za mu fito da 'ya'yanmu da iyayenmu da kowa namu, al'ummar jihar Kano, mu zo mu zaɓa wa kanmu abin da muke ganin shine maslahar mu, shine zai zame mana alkhairi. Kuma gashi muna ganin alkhairi irin aikace-aikacen da gwamnatin take mana. Wani mutum ya zo ya ƙwace mana gwamnati ko i tunanin zai ƙwace mana gwamnati, mu ƙyale shi ba.
Wallahi babu ɗan adam da zai ga bayanka a duniya, babu shi. Ɗan adam bai isa ba. Ana iya ganin bayan wanda iyayensa suke fushi da shi ne.
Labari da ɗumi-ɗuminsa kamar kullum, kamar yadda muka saba kawo muku labaran abubuwan da suke faruwa na faɗin jihar Kano da ma sassan arewacin Najeriya kai da ma duniya baki ɗaya. Yau muna ɗauke da abubuwan da suke faruwa a cikin Najeriya, Najeriya ma jihar Kano. Duba da juyin mulkin da ake wa jam'iyyar nan ta NNPP, wato mai alamar kayan marmari. Za mu ji inda wato wasu magoya bayan Kwankwasiyya suna ta faman magana kan wannan abin da aka yi wa yake faruwa a jihar ta Kanon Dabo. Duba da ƙwacen mulkin da aka yi a jihar Kano, iya nema ya janyo ta'asa da kuma ɓarna da faɗa sosai a garin na jihar Kano. Inda al'umma na cewa in dai aka wannan abu ya faru, to fa ba iya Najeriya ba ne ba, ba iya Kano ba ne ba wannan ta'adi, wato Najeriya ce baki ɗaya ta rikice. Duba da irin wannan abubuwan da suke faruwa a cikin garin na jihar Kano da kuma ƙasa Najeriya ma baki ɗaya. Sai dai al'umma wasu suna ganin zaluncin da aka yi ya matuƙar ta'azzara, ya matuƙar ciwa mutane tuwo a ƙwarya. Hakan ne ke jawo cece-kuce da al'umma ke yi. A iya ganin wasu 'yan jam'iyyar APC, su ma suna ganin abin da jam'iyyar tasu ta yi ba ta kyauta ba. Duba da rashin adalcin da aka yi wa zaɓaɓɓen gwamna, wato Abba Kabir Yusuf. Inda wasu suna ganin cewa a baya ma 2019 Abba ya ci, sannan kuma aka ƙara ƙwacewa, aka ƙwace. Sannan yanzu ma kuma hakan ne take nema ta gabata. Wannan dai al'amarin dai yana ci gaba da kawo cece-kuce kan wannan lamari. Ana ganin ba a kyautawa a jihar Kano da irin wannan abubuwan da suke faruwa. Wannan dai su ne dai kaɗan daga cikin irin abubuwan da suke faruwa a kan wannan labari. Kai dai mai sauraro, kafin mu je ga cikakken cikakkun kanun wannan labaran, dan Allah idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tashar tamu mai albarka, za mu so da ku danna mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa kamar haka, domin haka shi ne ke ba mu cikin dama idan mun isar da saƙo ya zo zuwa gare ku. Za mu je inda gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi jawabi kan wannan hukunci da aka zartar, da inda kuma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso Madugu shi ma ya yi magana kan wannan hukunci da aka zartar na jihar Kano Dabo. Duba da irin ɗaukacin al'umma da suke tofa albarkacin bakinsu kan wannan al'amari da ya faru a jihar Kano Dabo gabaki ɗaya. Sai dai a ci addu'a da fatan samun sauƙi da nasara kan addu'a, fatan kuma samun sauƙi, Allah ya kawo wa al'umma sauƙi. Abubuwa suna ta faman maimaita faruwa kan wannan zantuka da suke matuƙar faruwa a jihar Kano. Sai dai injiniya Abba Kabir Yusuf, wato zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, ya ce shi fa ba zai sauka ba domin hukuncin da aka yanke ba a yanke hukunci ba. Saboda ba da za a ce alƙali ya ba ta kotu ko ta zartar da hukunci tana wata jihar. Wannan dai abubuwa da suka saɓa wa wato kotu a irin wannan lokaci mabambanta da suke faruwa.
Sai dai al'umma jihar Kano na ci gaba da faman tofa albarkacin bakinsu. Wasu na cewa sun daina wato kaɗa ƙuri'a domin in ma sun zaɓa abin da aka suka zaɓa ƙwacewa ake, ba ba su ake ba. Duba da irin abubuwan da suka taƙaddama a jihar Kano kan wannan lamarin da ke faruwa a jihar Kano. Duba da irin ta'addancin da ake yi wa jam'iyyar NNPP ya jawo cece-kuce mabambanta sosai da labari. Idon duniya na kan jihar Kano ne duba da irin wannan ta'addancin da jam'iyyar APC take yi. Duba da ƙwace mulki da take babu gaira babu dalili a irin wannan lokaci. Sai dai abubuwa na ci gaba da faruwa kan wannan lamari na abin da suke ci gaba da ta'azzara a irin wannan lokaci mabambanta. Al'umma dai na ci gaba da ƙorafe-ƙorafe kan wannan lamarin da al'umma ke jawo wannan cece-kuce a irin wannan lokaci kenan. Amma fa an ji inda wato Ogan Ɓoye ya wani furuci kan wannan al'amarin da ke faruwa, kan cewa fa in aka maida wa aka ba wa Gawuna wato kujerar mulkin Najeriya, to fa Zamfara da Maiduguri da Sokoto sai sun fi jihar Kano zaman lafiya. Saboda an san abin da aka yi ba a kyauta ba a daidai irin wannan lokaci. Wannan dai su ne dai irin abubuwan da suka takaitattun labaran tare da Gamayya TV a wannan lokaci muke ci gaba da kawo muku su domin ku ci gaba da sauraron mu. Za mu ci gaba da kawo muku labaran irin abubuwan da suke faruwa a ƙasar ta Najeriya da ma duniya baki ɗaya da abubuwan da suke wakana cikin gida da wajen gida. Al'amari ne. Kar ku manta kuna tare da Fulani, kuna tare da Gamayya TV. A danna subscribing, kana a danna mana alamar ƙararrawa domin haka shi ne kawai cikin nama ya zama da saƙo ya zo zuwa gare ku. Wannan dai su ne da abubuwan da suka wakana a wannan mako. Wannan labari shine labarin mafi jan hankali a wannan satin da ya gabata. Inda har yanzu dai labarin ake tattaunawa a social media, wato yanar gizo-gizo, da kuma duniya baki ɗaya shiga tattaunawa kan wannan lamari da aka yi wa juyin Abba juyin mulki. Wannan dai al'amarin shine mafi jan hankali da kuma batutuwa masu ɗaukar hankali a daidai irin wannan lokaci. Sai dai mu ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma dai al'umma na cikin wani hali mawuyacin hali kan wannan al'amari. A ci gaba da addu'a da dagewa da fatan samun nasara domin kawo ci gaba da kuma Allah kawo mana sauƙin wannan ta'addanci da aka yi wa mutane a irin wannan lokaci na gaira babu dalili a daidai wannan lokaci. Ana ci gaba da zaluntar al'umma amma an hana su magana tsir saboda kada su bi kadinsu a irin wannan lokaci.